Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 11. Sai da Na'ima ta ci shigowar motar su Salman gidan sannan ta fito bakin tap ɗin cikin sauri. Tana zuwa ta hankaɗa Abra gefe ta ce, "Makirar yarinya, tun ɗazu uwar me kika zauna baki gama ba? Sai ki wuce mu tafi ciki." Bata ce komai ba, dan idan ta ce za ta yi magana kuka ne zai ƙwace mata. Mami ta tasa ta a gaba suka shige ciki saboda gudun kar Salman ya zo ya tarar da ita a wurin ya sanar da mahaifinsa. Kamar za ta faɗi haka take jinta, da ƙyar take iya taka ƙafafuwanta. Haka ta daure ta ƙarasa ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado tare da sakin wani marayan kuka. Ko ina a jikinta ciwo yake mata, amma ita ba wannan ne yafi damunta ba. Tsanar da mahaifiyarta take nuna mata yafi komai damunta. A da yaushe cikin tambayar kanta dalilin da yasa take mata hakan take. Bayan Salman ya shigo ya ba Na'ima saƙonsa, ya wuce kicin ya ɗebi abinci ya ci saboda yunwa da yake ji. Dan in cin komai a gidan Hajiya Maryam tsabar takaici. Yana Allah Allah ya gama cin abincin ya je ya ga yayarsa, dan ba ƙaramin kewar ta yi ba yau. Amma kafin ya gama aka yi kira sallah. Hakan yasa yana gama ya wuce masallaci. Da ya dawo Na'ima ta tare shi a bakin ƙofa ta aike shi ya kai mata sako. Bai dawo ba sai bayan isha'i. A lokacin kuma Abra ta gama cin kukanta, bacci ya ɗauke ta. Hakan yasa ba su haɗu ba sai washe gari. Misalin ƙarfe 11:30 na safe, bayan ta gama ayyukan gida wanda duk tare suka yi da Salman, suna yi yana bata labarin yadda ya missing ɗinta jiya tare da ya mata mitar ta yi bacci bata jira ya dawo ba. Haƙuri ta bashi ta ce masa kanta ne yake mata ciwo a lokacin, shi saka ta sha magani ta yi bacci. Suna zaune a falo suna hira da tsokanar juna kamar yadda suka saba cikin nishaɗi. Na'ima ta shigo falon. Fuskar ta ɗauke da fara'a take cewa Salman, "Son yau na cika maka burinka na son yin driving da kake. Jiya na saka an yi maka booking a wani guri da ake koyarwa. Yau za ka fara zuwa. Sai ka tashi ka shirya ka tafi, direban ku zai kai ka." Salman ya fasa ihu ya ce, "Wow, thank you mami na, na ji daɗi sosai. Sai ka tashi ka tafi, kar su yi ta jiranka." Cikin murna Salman ya miƙe ya ce, "Amma har da yaya ko mami?" "Sai dai kakan yaya, ba yaya ba. Tana mace zan yi asarar kuɗi na in biya mata ta koyi wata mota? Sai dai ta mutu bata iya ba." Ba ta fuska ya bai ce komai ba, san baya jin daɗin abin da mami take wa yarsa. Murmushi Abra ta ce, "Congratulations bro, Allah ya bayar da sa'a ya taimaka." Murmushin ya mayar mata ya ce, "Ina ƙwarewa ke zan fara kaiwa anguwa yayata." "To Allah ya nuna mana lokacin." Ya amsa da aminsa ne ya fice bayan ya musu sallama. A rayuwar Salman yana son ya ga yana driving. Tunda ya so ya koya, amma mami ta hana, ta ce ya yi kankanta sai ya ƙara girma. Naima tana jin motar su Salman ta fita ta wurga Abra wani wulakantaccen kallo cikin tsawa ta ce, "Tashi ki je ɗaki na, zaki ga labulaye a ƙasa. Ki ɗauka ki je ki wanke. Saura yau ma ki zauna laƙai-laƙai irin na jiya. Wallahi idan baki wanke su tas ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Jikinta a matuƙar sanye ta miƙe ta je ta kwaso labulayen. Hannunta har yau bai daina mata raɗaɗi ba na zazzanin gadon da ta dinga yi jiya. Ga jikinta ba wani jin daɗinsa take ba. Jiya ta yi fashin Islamiyya, yau ba za ta so ta kuma yi ba. Hakan ya sa cikin sauri ta jiƙa kayan a cikin ƙaton baho. Da zauna ta fara wankin, zuciyarta babu daɗi. Ko 5 minutes ba ta yi da zama ba ta ji alamun ana kallonta. Jiya ta suka haɗa ido da wanda bata taɓa tunanin ganin shi a wani lokacin ba. Sai da ta ji ɗin ne kuma ƙamshin sai cika mata hanci. Salman ta gani a tsaye yana binta da kallon mamaki. Cikin hanzari ya ƙaraso inda take durƙushe yana faɗin, "Yaya, me kike haka a durƙushe?" Yana ƙarasowa ya kalli tulin labulayen da ke gabanta tana murza su da ƙyar. Salman ya ce, "Yaya, waye saka ki wannan aikin?" A wannan karin kasa jiro ya ta fashi da kuka. Ɗago da Salman yana ce, "I'm sorry, daina kukan, gaya min waye saki wannan aikin haka." Ta share hawayenta ta ce, "Labulayen ɗakin mami ne da na guest room." "To waye ce ki wanke?" "Mami ce." Salman ya ce, "What? Mami kuma? Duk almajiran da ke gidan nan a rasa wanda za a saka wannan aikin sai ke? Ba ta ganin ko ƙwarin kirki baki da shi? Kalle kifa, a je ka hannun mu je ciki." Yi maganar yana jan hannunta. Rike shi ta girgiza masa kai ta ce, "No Faris, please ka zo ka taya ni mu wanke kawai, saboda ina son zuwa Islamiyya. Kaga jiya ban je ba, kuma ana screening na saukar Qur'ani." Da sauri ya ce, "What? Jiyan ma kina nufin baki je Islamiyya ba, why?" Abra ta ce, "A'a, manta ne na je ai nake nufi." Salman ya ce, "Kin ga wuce mu je." "Faris please, mami ce fa ta sani. Ni dai kawai ka taya ni mu gama." Banza ya mata ya ci gaba da janta zuwa cikin falo. Mami na zaune tana kallo tana kaɗa ƙafa. Ta tsikaro ɗauri gaban goshi tana danna remote. Babu tsammani, Hajiya Na'ima ta ɗaga kai ta ga Salman riƙe da hannun Abra. Sai da ta sha jinin jikinta amma ta maze ta ce, "Ya naga ka dawo?" Salman bai amsa mata maganar ba ya ce, "Mami, wai ki kika saka yayi wankin wannan manyan labulayen?"
Eh, ni na sata, ko ban isa ba ne? Mami, kin isa mana, amma kina ganin yanayinta da bata wani ƙwarin kirki, ni ya kamata ki saka in ma wankewar ne. Ga lokacin Islamiyya ya yi fa. Sannu ubana, ka gama? Na ce ka gama? Ba mace bace? Idan ban sa ta aiki ba sai yaushe? Gidan wani fasata. Tana da tabbacin inda za ta samu masu wanke mata ne? Shine kika kai masa ƙarata ko? Algunguma. Kin wuce kin ƙarasa wankin nan ko sai na zo na kakkarya ki a gurin nan? Shegin ido kamar magen mayu. Jikin Abra a matuƙar sanye ta zara hannunta daga nan Salman ta yi waje. Haba mami, don Allah me yasa kike yi wa ya Abra haka ne? A duniya ban taɓa ganin uwar da take wa ɗanta haka ba. Kin ga bata da cikakkiyar lafiya fa. Don Allah mami, kar abin da kike mata ya kuma illata lafiyarta. A hasale ta ce, ka rufin baki ko sai na taso kanka? Uban me ma ya dawo da kai gidan nan bayan ga inda na tura ka? Ransa haɗe ce, lokacin Islamiyya ne yayi. Yana gama faɗin haka ya bar falon. Inda Abra take koma ya tare da ita a zaune akan labulayen, tana ta uban kuka, farar fatar fuskar ta ta jazur. Bai ce mata uffan ba, ya matsar da ita gefe ya tattara labulayen ya wanke su tsaf. Har ya kammala kuka take bata daina ba. Sai da ya gama wankin sannan ya ce, tashi mu je ki ci abinci ki shirya mu tafi Islamiyya. Jiki ba ƙwari ta bi bayan Salman ɗin, sai dai a wannan karan mami ta bar falon. Ɗakin ta ta wuce, Salman kuma ya wuce ɗakinsa don yin shirin Islamiyya. Sai dai gaba ɗaya ransa babu daɗi, sai ƙoƙari yake gano dalilin da ya sa maminsu ba ta son Abra. Abin da take mata yayi yawa. Ya wuce a ce kara ce ta ɗan fari, ƙiyayya ce kawai. To amma ya za a yi mutum ya haifi ɗa kuma ya dinga ƙinsa? To haka ya dinga tunani daban-daban a ransa har ya kammala shirin makaranta. Danin ya tafi cin abincin rana, sai da Abra ta faɗo masa a ransa, ya san babu tabbacin ta ci abincin. Wataƙila tana can tana laƙai-laƙai ko ma kukan ta ci gaba. Ya miƙe da filet ɗin abinci a hannunsa ya nufi ɗakinta da sallama a bakinsa ya shiga. Ya tare da ita a zaune a gefen gado. Ta saka yunifom ɗin Islamiyya, sai dai ta takure tana ta uban kuka. Cikin damuwa Salman ya ajiye filet ɗin abincin akan dressing mirror, ya ƙarasa kusa da ita ya zauna ya ce da ita, haba Abis, babu why, don Allah ki daina kuka na haka, ya isa. Faris, me yasa mami ba ta so da ne? Ta yi maganar kamar za ta shiɗe. Salman ya ce, tana son ki mana, ke ma baki ga Abi ya fi son ki ba? Ni ma ta fi so na ne, amma tana son ki ke ma. Abar ta girgiza kai ta ce, no, she hates me. Kai me yasa Abi baya maka abin da take min ne? Eh, wallahi ba na son haka. Ina son mami na Faris, but why? Me yasa take treating ɗina hakan? Ni aikin da take sani baya damuna. Ta isa ta sani ne, amma me yasa take kyarata? Ba ta son in je inda take. Ina son ta sosai, don Allah in laifi ne mata ka taya ni ba ta haƙuri, amma don Allah ta dinga so na nima. Jikin Salma ya sanyi ƙalau, jiya kamar ya taya Abran kuka. Tabbas abin da mami ke nuna mata ƙiyayya ce, amma shi ma ya rasa dalilin hakan. Cikin hikima Salman ya fara magana, haba yaya, ke fa jaruma ce, kamar yau kika fara jin faɗan mami? Ai idan da sabo ya ce a ce mun saba da wannan faɗan nata. Wata ran ma fa ba mu muka yi laifin ba, amma sai ta huce a kanmu. Yanzu ma kar ki raba ɗayan biyu, wani ne ya ɓata mata rai. Da Allah ki manta da wannan, ki ci abincin nan. And hope kin yi shirin yin screening ɗin nan, dan shine na ƙarshe. Ko ai sauka da kai ko kuma ka faɗi, ko kuma ai bai kamata ma in tambaye ki ba. Ku da kuke yan gaban goshin Sheikh Nuren, ai dole ki sauka. Yayi maganar ƙoƙarin basar da wancan maganar. Murmushi ta lokaci ɗaya fuskar ta ɗauke da hawaye ta ce, alhamdulillah, ai ni na kammala shiri, sai addu'a Allah ya sa mai nasara. Don Allah Faris, kai ma ka dage, goben Allah ya kai mu ko za a yi screening ɗin. Ya ce, yanzu in ban ci ba ya zaki? Ya yi maganar yana kallon ta. Ta ce, za ma ka ci, in baka ci ba haƙura zan da saukar ni ma. Murmushi yana jin son yayar tasa a ransa, tana matuƙar son sa da son ganin ci gabansa. Shi yasa shi ma baya son ganin hawayenta. Da haka ya lallaɓa ta suka ci abincin tare, yana yana tsokanar ta. Wai idan gidan yawa take sai an dinga cinye abinci ana barinta saboda ɗan abin da take ci kamar wasan yara. Suka kammala ci, ta saka hijabinta suka fice Islamiyya tare. Jiwai Bulama Hospital and Maternity, bai na ba kya tsufa, shine kirarin da wasu ka yi wa MD na asibitin. Wato mamallakin asibitin Jiwai Bulama Hospital and Maternity. Babu alamar shekaru a tare da shi, kullum cikin gayu da tsafta yake, ga kyawun nan farin bafulatani jawur da shi kamar baya jin Hausa. Daga abokan aikinsa zuwa ma'aikatansa mata da yawa na nuna suna son sa, sai dai ba fuska. Gashi ba wanda ba shi da labarin masifar matarsa da yadda ta kasa ta tsare akan mijin nata. Yana zaune a ofis ɗinsa yana aiki a kwamfuta ɗinsa. Nurse Basira ce ta shigo ta ce, sannu da aiki sa. Ya ce, yawa sista, ya aikin? Ta ce, alhamdulillah sa, sai dai ya ɗago ya kalle ta ce, ina jin ke, mai faru?
Na ce dama kaga muna da patient a ward a kwance. Ga outpatient, ga wanda aka ajiye for observation, amma na je pharmacy, giving set ɗin da za a saka musu ruwa bai fi uku ya rage ba. An tafi kawowa, mai kawar har yanzu bai dawo ba. Wasu sun fara ƙorafi. Na ce ko gurinka za a samu, ko a bawa security ya je Sarauta Pharmacy ya siyo a fara sa musu, tunda duk sun biya kuɗi. Ya ajiyar zuciya ce, "Basira, kina manta duk wani tsare-tsare na asibitin namu? Muna aiki ne don neman kuɗi. Pharmacy sun je siyo abin da babu, and still you are asking for another money a siyo kan su kawo. Wannan ai asara ce. Wanda zai jira ya jira, wanda ba zai jira ba ya tafi, amma kuɗin mutum ba zai dawo ba. Sannan kuma an riga an koya muku komai a makaranta, ba a koya muku use of available resources ba ne? Ki yi 'yan dabaru ki musu amfani da guda uku. Idan na wannan ya ƙare, sai ki wanke shi ki kuma yi wa wani amfani da shi." Sai da Basira ta buɗe baki sannan ta ce, "Amma doctor, ai nake ganin ba ma'ana ba ce mai kyau, saboda ɗaukar cuta. Mutane with different health status, I musu using one giving set is a risky fa." "Basira, get out of my office. If you cannot do, I will do it myself." Cikin girmama ta ce, "I'm sorry, sir." Daga haka ta bar office ɗin ranta a ɓaci. A nursing station ta tarar da Jamila tana jiran ta. Jamila na ganin ta ce, "Ya kuka da shi?" "A yi a sallama mutanen can fa na emergency. Relatives ɗinsu sun fara complain." Basira ta kwashe mata yadda suka yi da doctor, ta gaya mata. Zara ido Jamila ta ce, "Ke kuma yanzu yi zaki?" Basira ta ce, "Idan ban yi ba to ya zan yi?" Cap, to gaskiya wannan rashin gaskiyar ba da ni ba, wannan ai zalunci ne. Mutum ya biya maƙudan kuɗi don neman lafiyarsa amma a ƙara masa ciwo. Tar da wannan asibiti. Idan muka yi haka, ilimin da muka yi bai amfane mu da komai ba wallahi. Basira ta ce, "To ya zan yi? Idan ban hakan ba zai iya korata." Jamila ta ce, "Allah ya taimaka, amma ba da hannuna ba kam, ba zan iya wannan ganganci ba." Cike da farin ciki da annashuwa Abra da Salman yau suka dawo gida sakamakon nasarar da Abra ta yi na tsallake screening ɗin sauka. Suna tafe yana zuga ta yana cewa, "Dama na san za ki iya, yayata ba dai hazaƙa ba." Suna gida a falo suka tarar da mami gaba ɗaya har Abra ta manta da abin da mamin ta yi mata ma. Salman ya kalli mami ya ce, "Mami, ya ta yi screening ɗin sauka, a yanzu haka babu mai marking ɗinta." Wata uwar harara ta watsa masa ta ce, "To sai me? Kai kuma fa kana nan kana gaya min ta ci screening, kai kuma fa?" Abra ta ce, "Mami, ai shi ya ci zagayen farko zuwa na biyu. Gobe Allah ya kai mu za a game musu suma, kuma na san zai ci insha Allah." "Rufan baki, da ke nake?" Ta yi maganar cikin tsawa. "Kai kenan kana taɓa raɓare. Ita ta yi abin arziki a makaranta amma kullum kai ne koma baya." Salman ya ce, "To mami, ai na gani da ya ɗaya ne ma. Nasarar ta ta wuce banga." "Shut up. Sakarai, ba za ka taɓa gane me nake nufi ba. Namiji ne kai, ita rayuwarta takaitacciya ce, a gida za ta ƙara ta rayuwar. Kai ne namiji, kai ne ɗan gwagwarmaya, amma kullum ana nuna maka kana shirme." Abra bata kuma tanka ba, ta wuce ɗakin ta rai ba daɗi. Katon ɗakin taro ne, wato event center, cike da manyan mutane. Tun daga haraba gurin, irin manyan motocin da aka yi fakin, zaka san taron ya haɗa da manyan mutane. Wani sashi na ɗakin taron ɗalibai ne 'yan makaranta sanye da yunifom a jikinsu, kowannensu fuskarsa ɗauke da walwala. A dukkan bangon ɗakin taron katuwar banner ce da tambarin makarantar, daga ƙasa an rubuta "Speech and Prize Giving Day". Kiɗa ne yake tashi kaɗan-kaɗan a cikin manyan sifikun da ke ɗakin taron. Can aka sanar da fara gudanar da taro, inda ɗaliban makarantar za su gabatar da abubuwa domin nishaɗantarwa da kuma nuna iyayensu irin ilimin da suke samu a wannan makaranta. Kasancewar makarantar haɗaka ce ta Musulmi da Kiristoci, aka ce za a gabatar da addu'a daga bakin ɗalibai kan a fara taron. Abra Kamal Kamis aka fara kira domin buɗe taro da addu'a. Cikin nutsuwa ta fito ta nufi inda za ta karɓi mic, gaba ɗaya ido ya koma kanta saboda farar fata da ke ɗaukar ido. Haushi ne ya kama Salman ganin yadda aka bi yayar tasa da ido kamar wasu mayu, wasu ko kifta ba sa yi, komai na ta nutse. Abi ko sai murmushi yake yana kallon yar tasa. Cikin zazzaƙin muryarta ta fara kwararo addu'a yayin da hall ɗin ake amsa da amin. Mami ko kamar ta yi bindiga da haushi. Komai sai dai a ce Abar maimakon Salman. Bayan ta idar ta koma mazauninta ta zauna, aka kira wani Kiristan shi ma ya addu'a. Aka saurari jawabin marhaba daga bakin shugaban makaranta, daga nan aka kira debate. Debate ɗin akan rashin tsaro da ake fama da shi, laifin waye, gwamnati ko jami'an tsaro? Abra na cikin masu kare jami'an tsaro yayin da Salman ke cikin masu kare gwamnati. Masha Allah, yaran sun yi bajinta yadda suke zubar da turanci da hujjoji. Ko da Abra ta fito domin yin nata, subhanallah, sai da ta sanya idonta a cikin nabinta, sannan ta yi murmushi, sannan ta fara kwararo kirari ga jami'an tsaro.
Ta ƙame tare da sarawa, sannan ta fara sauke sanka sankar hujjoji wadda take jin su daga ƙarƙashin zuciyarta, saboda yadda take jin abinta da yadda yake bawa ƙasarsa gudunmawa. Sai da Abi ya kwalla yana tafa mata, yana jin ƙaunar yarinyar tasa a cikin ransa. Kusan duk wani abu da aka gabatar a gurin akwai Abra ko Salma a ciki, amma Abra ita ce akan gaba akan komai. A ƙarshen taro da aka fara raba kyautuka, Abra ce ke da rinjayen grade a kaf makarantar. Sau ɗaya kacal aka taɓa samun wanda ya taɓa samun irin grade ɗinta. Salman ne na uku. A ɓangaren tsafta sai da ta samu kyauta. Haka ladabi da biyayya. Sakamakon debate ɗinsu ma dai na ɗaya ne. Abra ta fi kowane ɗalibi samun kyautuka, duk da Salman ma ya samu sosai, amma ba kamar Abra ba. Shi kansa Abi sai da makarantar ta karrama shi akan jajircewarsa akan yaransa. Aka karrama familin su gaba ɗaya. Aka gayyace shi don ya tofa albarkacin bakinsa. Shi ma anan ya dinga koɗa Abra, yana jinjina ƙoƙarinta da jajircewarta. Salman ko a jikinsa murmushi ya dinga yana tafi. Maminsa kuji take da madoki sai ta zane wa Salman jikinsa don san baya kishin kansa. Daga ƙarshe aka dinga hotuna. Bayan da Hajiya Na'ima ta iya, haka ta dinga yaƙi ana hotuna, sannan suka nufi gida. Suna tafi akan hanya, Salman na sake wasa Abra, yana mata kirari tana murmushi. Haka Kamal ma ya biyo Salman suna koda Abra. "My favorite, yadda kika dinga wasa jami'an tsaro da gudunmuwarsu ga ƙasa, da yadda kika dinga blowing English da point masu kyau, I must cry." Abra ta ce, "Abina, yabon gwani ya zama dole. Idan ba a jinjina muku ba, bai kamata a zage ku ba. Day and night, rain and sun, you never off duty. Tun tasowar mu kuke tsaye akan ganin ƙasar mu ta samu zaman lafiya. Dole ne a jinjina dukkan wani ma'aikaci na tsaro." Ta ƙarasa maganar tana sarawa abin nasu. Salman wata shiwaye yana tafa Abra, yayin da Abi yake ta murmushi ya ce, "Allah ya raya min ku da imani, haƙiƙa ku ababen alfahari na ne. Ina fatan ku zama wani abu a rayuwa, yadda al'umma da ƙasar ku za su yi alfahari da ku. Sannan insha Allah za mu shirya walima taya ku murna. Sannan insha Allah za mu shirya walima na taya ku murna." Abra ta farar ta ce, "Abi, ka manta saukar mu saura sati 2, kawai a bari sai mu haɗe, kar ƙarshe kuɗin ya maka yawa." Abi ya ce, "Masha Allah, Allah ya albarkaci rayuwarku, ya raya mana ku da imani." Salman ya ce, "Amin abinmu, maganin kukanmu." Abi ya ga Hajiya Na'ima ya ce, "Madam, baki ce komai ba fa, ba ki ga irin bajintar da yaran naki suka yi ba ne? Gaskiya kin iya haihuwa da kika haifa min 'ya'ya masu ƙwazo." Murmushin dole Na'ima ta kamar mai basir, kai daga nan fuskar ta kasan bai kai zuci ba. Murmushin ta ce, "Yayi kamar ina jin ku, Allah ya ƙara musu basira." Haka suka ƙarasa gida, su Salman na ta nishaɗin su su da babansu. Hajiya Na'ima kuwa tana tunanin me za ta yi wa Abra ta huce, saboda yadda take jin tsanar Abra na sake ninkuwa a zuciyarta. Kullum Abra ce gaba akan komai. Gashi daga Salman har babansa gaba ɗaya sun maida hankali akan Abra, kamar ba su da sauran abin yi a doron ƙasa sai akan Abra. "Daddy." "Na'am, bebin Daddy, ya aka yi ne?" Cewar Jiwai Bulama da ke kallon tilan ‘yarsa cike da tsananin ƙaunarta. "Daddy, na kusa shekara 18 fa." "Yes, wow, masha Allah, bebin mu ta girma. We must celebrate your birthday." Ta yi murmushi ta ce, "That my dad. Amma fa guri za a kama a shagali sosai." Ya ce, "Insha Allah shagali za mu yi da gaske. Kai kam dokta, kai ta biyo wannan yarinya tana maka shirme, har abincin naka ma zai sanyi baka ci ba." Dokta ya murmushi ya ce, "To idan ban biye mata baya kike so in yi? Ita kaɗai ce ‘yata da nake alfahari da ita da take raye." Minal ta kalli babanta ta ce, "Wai Daddy, ni ba ni da ‘yan uwa ne? Ni fa ina son in gani ma ina da ‘yan uwa. Ina son in ga ina da family da yawa." Ya ɗan murmusa ya ce, "Baby na kenan. Allah shi ke tsara komai. Lokuta da dama ba ma samun abin da muke so, sai abin da Allah ya shirya mana. Ke kaɗai Allah ya bamu. Ina fatan Allah ya sa ke ma mu samu jikoki masu yawa daga gare ki." Rufe idon ta Minal ta ce, "O Daddy, har ka bani kunya." Ya murmushi ya ce, "Kuma ni ake jin kunya?" Ta ce, "Ka san wani abu, Daddy?" "A'a, sai kin faɗa." Cikin gaɓanta ta ce, "Wani brother ɗin ƙawata ne ya zo mana visiting. Ya ce yana sona, wai zai kawo ziyara ma." Ya ce, "Wow, masha Allah, amma na ji daɗi sosai, ɗan ina ne?" "Ni ma ba san unguwarsu da yake ba, amma dai brother ɗin ƙawata ne." "Masha Allah, to Allah ya kashi lafiya." Girgiza kai mommy ta ce, "Allah kawo ranar da zaki hankali. Da babanki kike hira saurayi?" Dokta ya ce, "To yaran ki idan bata hira da daddyn ta ba, da wasa ta yi?" Mommy ta ce, "Lalle yar gidan daddy." Tsaye yake a gaban dressing mirror yana kallon kansa, lokaci guda kuma yana ɗaura agogo a hannunsa. Sanye yake da dogon wandon jeans da jar riga long sleeve. Ya taje sumar kansa sai ƙyalli take saboda yadda ta ji mai. Dogon sai sambal santali kyakkyawa da shi, masha Allah, black beauty ne, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka gano yadda yake da matuƙar kwarjini. Ya gama sanya agogonsa, ya ɗau turare ya dinga fesawa.
Ya fesa wannan, ya fesa wancan, sai da ya gama sannan ya ɗau makullin motarsa da wayoyinsa ya waje. Wata babbar mace zaune akan ɗaya daga cikin manyan-manyan kujerun falon, idan ta sanye da gilashi, tana duba littafin askar. Kamshin da ya karaɗe ɗakin ne yasa ta ɗago ta dube shi, ta ɗan yi tari ta ce, "Kai Adanan, wannan turaren naka sun fiye ƙarfi. Wannan ai sai asmata ta tashi." Ya murmushi ce, "Hajiya Mama kenan. Ba za su tayar miki da komai ba." Ta ɗan gyara zama ta ce, "Wannan kwalliya haka, hala taɗi za a je?" Ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Taɗi kuma?" Ta ce, "Eh mana, wato na faɗi maƙiyin naka ko shine za ka haɗa rai? Haba ɗan maman, ga kyau, ga kuɗi, ga aiki, alhamdulillah komai kana da shi. Sai dai har yanzu baka cika kamili mai kima ba a idon duniya, saboda baka da abokiyar rayuwa. Shekaru tafiya suke, ba sa jira." Adnan ya ce, "To Hajiya Mama, za a insha Allah wani ɗan aiki za mu je wani guri." Ta ce, "Haka dai, aiki aiki ba hutu, to Allah ya dafa." Ya ce, "Amin Mama Adnan." Tafi shi da kallo tana murmushi. Sannan hankali yake tukin motar, yana tafi sautin waƙar Eminem "I'm Not Afraid" na tashi daga rediyon motar tasa. A ƙofar wani katon gida ya fakin, rage rediyo ya ɗauko wayar sai ya kira lambar, sai dai aka ce mai layin yana waya. Tsaki ya aje wayar ya kashin gida da jikin motar tare da limshe idonsa. Can ya ji an buɗe gaban motar an shigo, ya buɗe idanunsa ya kalli wanda ya shigo ɗin ya ce, "Wai da wa kake waya ne? Na kira ka amma user busy." Murmushi wanda ya shigo ɗin ya ce, "Kai dai bari, wato wata new catch ne. Bebin ce wallahi, da ita nake waya, da ƙyar na iya fitowa ma gurinka." Tsaki Adanan ya ce, "Shirme kawai." "Wallahi ba shirme bane, ai soyayya duniya ce, wanda yake yin ta shi zai gane." Adnan ya ce, "Please Usman, a haji wannan magana a gefe, mu je mu yi abin da ya kamace mu." Usman ya ce, "To mu je, amma ina gaya maka soyayya duniya ce Adnan. Kai baka ga yarinyar ba, ina ga next week insha Allah za ka raka ni mu je in kai mata ziyara. Da na ji wa Amira visiting na ga bebin, baka ga yadda ta tafi da ni ba." Thomas sauraro, bara mu dakata nan, sai Allah ya sa mun dawo za mu daura daga inda muka tsaya. Nake mai cewa bisalam.